أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومحمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa musulmi, da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da kuma ya yi mana wata babbar baiwa wadda babu irin ta duniya da lahira, a waye gari ɗan adam yana musulmi. Yan uwa musulmi, kuma musuluncin nan wanda Allah ya ma baiwa, kai mai saurare ko mai karatu, tushen musulunci a addinin musulunci Alƙur'ani, magana Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani kalamullah. Kuma la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Aya ta ɗaya kenan. Ɓanna gaba da baya ba ta zo ma Ƙur'ani har abada, domin ya sabka, an sabkar da shi, Jibril ya zo da shi daga Alhakim Alhamid, mai cikakken hikima, kuma wanda ya gode ma kai ne. Ku bayi ku gode, ka ko gode, ya gode ma kai ne. Kuma ƙur'anin ɗin nan, domin an ce a yi magana akan falalar Alƙur'ani, to wane ne ƙur'anin ta kwan ba ta kwan gabanin falala, menene ƙur'anin? Don haka na ɗaya kenan, aya ta ɗaya kenan. Aya ta biyu, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu, ya zo da nunul azma, in ji malaman nahawu, mu mun ka saukar da Alƙur'ani kuma mu za mu tsare shi. Kai ka sani, kai mai saurare ko mai karatu, ka san babu shakka Allah ya tsare Ƙur'ani, Allah ya tsare littafi ne. Ayat da ta gabata da wannan ka nuna lalle babu shakka mi Allah ya tsare Ƙur'ani ne. Shaida kuma ta ƙiri-ƙiri duniya ko waɗanda ba musulmi ba sun sani Ƙur'ani bai taɓuwa, Allah ya tsare abu ne. Ga Kiristanci na ai Babul, ai Injila ta musulmi ta, amma dibo sai Allah maɗaukakin sarki bai yi mata yadda ya yi ma Ƙur'ani ba. Sai Allah kenan ya ce Kiristoci mabiya Isa kenan gabanin annabi ya zo, ga Injila nan ku riƙe. Allahu akbar. Shi ko Alƙur'ani sai ce ni mu mun ka sauka da shi, mu za mu tsare shi. Shi ya dalilin gaga komi ta kadarcin takadari, komi ƙiyayyen maƙiyi, komi ƙiyayyen maƙiya akan addini ko akan Ƙur'ani, ba su gane ba su iya da Ƙur'ani ba, ba mai iya ƙara ma Ƙur'ani wani abu. Qul in istama'at al-jinnu wal insu ala an ya'ti bi mithli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ka gani ko duniya gaba ɗaya ta taru ta zo a zo a haɗu da masu fasaha da masu balaga da masu iya faɗi da masu iya halar lauyancin gaba ɗaya a taru wai a zo da Ƙur'ani irin wannan har abada ko alama.
Afala yatadabbaruna Qur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Shin ba su lura da Qur'ani? Ai da daga wani Allah yake, da yanzu ana nan ana zaɓani, wanga ya ɗan ƙara ya samu, in ya yi ilmi, ya ilmi, ya ilmanta ilma, ya zan shehi, ya zan shehi malami, ya ta ce ya tunga ta ya samu ɗan wani abu ya ƙara cikin Qur'ani, ya wanke ce haka nan na ko alama. Saboda haka ƴan uwa musulmi, don haka ainihin Alƙur'ani yake mabuwayi, yana nan ya tsara abu ne. To mun ji a taƙaicen Ƙur'ani, girman Alƙur'ani, falala te musamman in mun ka shigo Ramadana. Ya ku yawa musulmi, shaharu Ramadana unzila fihi alquran, shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shaharu Ramadan, Ramadan cikin shi ne an ka sabu da Alƙur'ani gaba ɗaya, an ka aje shi Baitul Izza. Baitul Izza na waga sama da muka kallo. An ka ɗora ba annabi shi daki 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 daki, har lokacin da ya ida manzanci. Don haka unzila fihi alqur'ani, shi Ramadana, cikin Ramadana kuma inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da shi a cikin dare wanda babu iri ne a duniya, wannan daren, daren Lailatul Qadr. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Alqur'ani tunda a cikin Ramadan, babban aiki a cikin Ramadan bayan azumi shine tsayuwar dare, tarawih. Tarawih, ya ku al'umma musulmi, muna da buƙatoci a wajen Allah ba su da iyaka, shi ɗaya san su. Muna cikin hali, ya ku jama'a musulmi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsaye cikin watan azumin Ramadana don Allah ɗai, don buɗin lada ga Allah, an gafarta mai abin da ya gabatar da zunubai ne. To tsaya, da menene falalar Ƙur'ani ta nuna, da menene aka tsayo? Da littafin Allah. Wani ya sabke so biyu, wani ɗaya, wani uku, ya danganta abin da Allah hore ma. Amma ka sani, ka karanta Ƙur'ani daki daki, wa rattilil Qur'ana tartila. Ka karanta Ƙur'ani daki daki, ko yadda kaka san ma'ana ta har na baya gare ka sani. Sannan na biyu, ai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba." Ka faɗi, sai ka faɗa musu, an yi ma wahayi, an yi ma aike. Qul uhiya ilayya. Wasu na nan na sauraron mi? Alqur'ani. Wasu jama'a, shi Qur'anin nan yana shirya zuwa ga shari'a. To sannan ba haka nan kuma, a Allah madaukakin sarki ya ce, awalam yakfihim anna anzalna ilayka kitaban yatlu alaihim. Mun sabkar da littahi, mu haƙiƙa mun sabkar da littahi zuwa gare ka, a gare ka, domin ka karanta masu, shine Alƙur'ani, kitabul littahi. Sannan a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato da an ka tsaro abubuwan da ake yi a cikin Ramadan saboda falalar Ƙur'ani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa Ƙur'ani, ku karanta Ƙur'ani, zai zo ran tashi alƙiyama shafi'un alihi, mai ceto gawa, ga waɗanda sun ka zama babu abin da abin hirarsu ko da yaushe. In ka ga bai karanta Ƙur'ani ba, bai tsarki. In ka ga bai karanta Ƙur'ani ba, yana kwana. In ka ga bai karanta Ƙur'ani ba, kila wani uzuri na babu tsarki. Ga a nan dai ya ga Ƙur'ani ya zama na mai bai da abu, ko ka haddace ko baka haddace ba, wannan baya ce ta Allah. To har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mahihitanku, mahihitanku, an ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ha mai yawan dukiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, ba mai yawan mulki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, ba wanda ya kowa lahiya ba, ba wanda ya kowa ƙarfi ba, a'a, ba wanda ya kowa ainihin wato ni'ima ba, a'a, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mahihicinku masu daraja wanda sun ka hiku cikin al'umma, wanda ya sanar da Alƙur'ani Man ta'allama alqur'ana, yayi karatu ne, ya san shi, ya fahimce shi, yana aiki da shi, kuma yana bayar da shi abin da Allah ba shi, kenan yana karanta da shi. Don haka ya ku jama'a, musamman yanzu musamman cikin Ramadan, kun ga Ramadan musulmi ana so ne na ɗaya ya raya daren Lailatul Qadari da mi babu irin Qur'ani. Ko zikirin na za ka yi, in zikirin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya koyar suwa Alqur'ani ne, shi an mahi girman zikiri a addinin musulunci. Sannan ga Lailatul Qadar din, sannan ya ku jama'a musulmi ga ainihin sallah, sannan bayan haka nan kuma ga ambaton Allah, sannan bayan haka nan kuma ga shi karatun littafin Allah mai girma. Ya uwa musulmi, da wannan ɗan takaitaccen bayani na falala Alƙur'ani, na wane ne, menene a Ƙur'ani, na mi an muhimmancin Ƙur'ani. Ƙur'ani abin dogara ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya ce ka ce bismillahir rahmanir rahim, to bismi mun samu harafi uku, to kowane harami ba'un sinun mimun ɗai bismi da ka karanta bismillahir rahmanir rahim lada 30, kowane harafi lada 10. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fito kirikiri ya ce kai ba fa ana nuhin ba bismillahir rahmanir rahim ba shi aka nuhi, a kenan yana nuhin ba ana nuhin alif lam mim ba shi aka nuhi ba, ko alama alifun lamun mimun lada 30. To mi za ka ce wanda ya yi tsaye ga watan Ramadana ya yi da annabi ka yi ya ɗarma geto ne, ya gyabto ne, ya an ka yi kinaya ga annabi ka tsaye, duk babu abin da aka gabani littafin Allah. Yan uwa musulmi, da wannan kuma Allah maɗaukakin sarki ba mu iko da aiki da Ƙur'ani don neman yadda ta yi, kuma shi ƙara tsare mana addininmu. Masu taimakon addini Allah bayan gana ka, Allah ƙara buɗaɗa masu masu yaɗa abubuwan gani addinin Allah, tunda suna nan Allah ya kawo mu musulunci, ana nan ana yaɗa shi a duniya. Allah shi ƙara ba mu nasara, Allah shi ƙara sa don Allah muka yi, Allah shi ƙara tsare mu, shi ƙara tsare mu da shugabanninmu da kowa da musulmi da duniya. Ka gafarta mana, ka gafarta wa mu, ka mana kyakkyawan ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.